Zainabu Abu, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim.
Ni kuwa ina kwance ne kawai, amma hankalina a tashe yake. Tunanin kiran Sami yasa na miƙe daga kwancen da nake, na ɗauko wayata a gaban madubi na hau kiran Sami a waya. Sai dai ina ta kiranta bata ɗauka ba. Jikina ne ya ɗaurawa, na kira wayar Zulaihat don har lokacin bata dawo ba. Addu'a kawai nake Allah ya sa kar Sami ta tona min asiri. Sai dai ita ma wayar tana ta ringin, ita ma bata ɗauka ba. Ta faru ta ƙare, na san Sami ta riga da ta gaya wa Zulaihat. Gefen gadon na koma na zauna, na tusa fuskata a cinyata ina ta sharɓar kuka. Ji nake kamar na sace jiki na gudu saboda abin kunyar da na aikata. Yanzu idan Alhaji Idris ya sake ni, daga ina zan fara yi ma mahaifina bayani da mami idan suka ji labarin abin da na aikata? Kwanciya na yi saboda rawar da jikina ke yi. Jaririyar kuwa ta fara tsalla kuka, ko kaɗan bana son ganin ta, ballantana har na wani shayar da ita. Mungun tsanar da na yi wa mahaifinta ne ya shafe ta. Zurfin da na yi a tunani ya sa san ban san lokacin da Alhaji Idris ya shigo ɗakin da sauri ya suri jaririyar. Yana, "Haba haba baby, kina ji ɗiyata na kuka ba za ki ɗauke ta ba? Tashi dan Allah ki bata abincin ta, ba komai a cikin ta sai ruwan zamzam." Kallonsa kawai nake, hawaye na zubo min, ba na son ya sake ni, ina ƙaunarsa. Ko dai da kaina zan gaya masa? Na zube a ƙasa na nemi yafiyarsa. Ajiye jaririyar ya ɗaga ni tare da jinginar da ni a jikin gadon bayan ya saka min filo. Ya ɗauki jaririyar ya miƙo min. Kau da kaina ne na ki karɓar ta, zuciyata cike da tausayinsa, ko ya zai ji idan ya gane jaririyar da yake rawar kafa akan ta ba 'yarsa ba ce? Na cuci kaina, na cuci Alhaji Idris. Roƙona kawai nake na karɓe ta na shayar da ita. Ni kuwa na ki karɓar ta, na ci gaba da kukana. Kukan da jaririyar take tsalawa ya sa su Anti Baby suka shigo. Hajiya Hauwa biye da ita, a hannunta ɗauke da farfesun kayan ciki da shayi mai kauri. Anti Baby ko tsawa ta hau daka tana ba ta son iskanci. Zan karɓi jaririyar ko sai ta wanka min mari? Alhaji Idris, Anti Baby ya mika wa jaririyar yana, "Ina zaune zaki wanka wa matata mari? Bari ta fara cin abincin tukunna. Sai ta shayar da ita. Kawo farfesun nan maman yan biyu na bata." To ni wace ce a wajenka tunda matarka zaka ba wa farfesun? Hajiya Hauwa ta ce cikin zolaya da tsokanar suna bala'in burge ni wanda suke da wasa da dariya. Ke maman yan biyu ce kuma uwar gidana, dan Allah ki bani na bata. Miƙa masa taitana, sai wani rawar kafa kake, anya zaka iya bacci kuwa? Bai ce mata komai ba, ya karɓi farantin yana baya son sa ido su tafi su bashi waje. Anti Baby girgiza kanta tai tana mamakin yadda Alhaji Idris ke rawar kafa akan Huda. Matarsa kuma bata da matsalar komai, ta ɗauka za ta ga kishiya idanta, amma sai ta ga babu ruwanta. Hasali tsokanar majuna suke. Bata ta yi daga ɗakin bayan ta gallawa Huda harara, ta ce mata tana gama ci ta ba wa jaririyar abincinta. Tashin hankalin da nake ciki bai sa na ma ji ina jin wani yunwa ba, amma a haka Alhaji Idris ya matsa min ya fara bani farfesun yana haɗa min da shayin. Sai wani lallaɓa ni yake yana shimin albarka. Kuka na ƙara fashewa da shi, na riƙe hannunsa ina, "Alhaji, dan Allah ka yafe min duk abin da na maka a baya, ina matuƙar ƙaunar ka yanzu." Girgiza kansa ya kada kunnen sa yana sake maimaita abin da kika ce, ko mafarki nake yi? Huda, yau da bakin ki yake cewa kina so na. Jawo ni yayi da ƙarfi ya rungume ni a kirjinsa, ya hauyi min godiya yana min alƙawarurruka iri-iri. Ban san mai yasa nake ji kamar wannan rungumar da ya mai shine na ƙarshe ba. So nake na buɗe bakina na gaya masa abin da na yi da kaina, amma nauyin abin da na aikata yasa na kasa buɗe bakina. A haka ya cika ni kamar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Ya ɗauko jaririyar yana ƙoƙarin miƙo min ɗan ta fara ƙananan kuka. So nake kawai na gaya masa abin da na yi, ban karɓi jaririyar ba, na buɗe bakina don na yi magana. Na ji an banko ƙofar, Zulaiha ta shigo a fusace, Hajiya Hauwa na biye da ita a baya. Na riga da na san mai yasa ta shigo a fusace, haka ne yasa na fara kuka. Na riƙe kirjina da na ji yana barazanar fashewa. Mika mata jaririyar ta, "Abba, mu je waje, ina son ganin ka." Zulaihat, wai me yasa kika fiye taurin kai, ba za ki ji magana ta ba ko? Hajiya Hauwa ta ce tana ƙoƙarin riƙe hannun Zulaihat din. Alhaji Idris Kore ya ɓace da yanda Zulaihat din ta masa magana yasa ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ni ke tare mika Huda jaririyarta? Kina son gani na kamar wani sa'anki?" Abba, akwai magana mai muhimmanci da nake so na gaya maka ne, shi yasa nake son ganin ka a waje. Ka bata jaririyar, Abba, saboda baka da haɗi da jaririyar hannunka. Zulaihat, wai me yasa ba kya jin magana ne? Ki zo mu je na ce. Hajiya Hauwa ta ce tana jan hannun Zulaihat. Alhaji Idris koran sa ɓace miƙe ya ijiye jaririyar, ni ko na rufe fuskata da hannu biyu ina addu'ar mutuwa ta ɗauke ni da abin kunyar da na aikata. Yau dangina da na Alhaji Idris da kishiyata da mijina za su san mai na aikata.
Marin da ya ɗauke Zulaihat da shi yasa na ɗago da sauri, ya ƙara ɗaga hannu da zumar marinta, na miƙe da sauri ina, "Alhaji, ka daina marinta, da gaske take, baka da haɗi da jaririyar nan dan ba 'yarka bace." Na ƙarasa faɗa a hankali, na zube a ƙasa, na rufe fuskata, na fashe da kuka. Kukan da nake yasa sa Anti Baby suka shigo gaba ɗayan su. Alhaji Idris kuwa daskarewa ya a tsaye, kalmar ba 'yarka bace na masa yawo a kunne. Hajiya Hauwa kuwa ta rufe Zulaihat da faɗa tana, "Yanzu mai amfanin abin da kika yi? Kina so ki nuna ban isa da ke ba ko? To ai ban zo na ce komai ba, kina ji da kanta ta yi magana. Mami, tsakani da Allah ta cuci Abba, ta ci amanarsa." Hajiya, wai me ke faruwa ne? Anti Baby suka ce hankalinsu a tashe. Anti Salma da Anti Aisha ko jikinsu ne ya ɗaurawa, suka daskare a tsaye. Suna kallon Alhaji Idris da jikinsa ke rawa, abin da suke gudu kenan, asirin Huda ya tonu. Ni ko ji nake ina ma ƙasa ta tsage na shige ciki, ina ma ina da damar da zan iya bacewa na tsinci kaina a wani wajen. Mai yasa lokacin ban taɓa hararo wa kaina irin wannan ranar ba? Mai yasa ban taɓa tunanin abin da nake yi a ɓoye ba? Saboda jin daɗin nan na ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya zama silar tarwatsewar rayuwata na har abada. Yau da nake shan kunyar ina Habib da shi na aikata abin da na yi, mai yasa ban bi maganar iyayena ba? Kawar da kai nake tunanin za ta iya rufe sirri na, ita ce yau ta ci amana ta, ta samu yar mijina ta tona min asiri. Mai nayi wa Sami haka da na cancanci haka daga gare ta? Jaririyar kuwa sai tsalla kuka take. Anti Baby da Anti Khadija ko wajen Hajiya Hauwa da ke ta zuba faɗa tana zagin Zulaiha suka nufa, suna ta tambayar ta me ke faruwa. Muryar Alhaji Idris yasa na ji kamar an zuƙe min jinin jikina, numfashina na neman ɗaukewa. Zulaihat, mai kike son gaya min? Abba, duk abin da kake so ka sani yana cikin wayata, gashi nan. Huda amanar ka take ci, jaririyar nan ma ba yarka bace. Habib tsohon saurayinta shine babanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sa Anti Baby suka ce hankalinsa a tashe. Alhaji Idris ko wayar hannun Zulaihat din ya zuba a ido, jikinsa na ɗaukar wani irin rawa. Hajiya Hauwa kuwa ta girgiza kai ta yi waje da sauri. "Wannan wani irin magana ne, Zulaihat? Ta ya zaki ce Huda tana cin amanar Alhaji? Yanzu ke kuma naki salon kishin kenan, ta haka zaki taya mahaifiyarki kishi? To ai ba ƙarya na mata ba, ga shaida nan a hannuna, bari na kunna muku ku ji, ga kuma hotunan ita da saurayinta, idan dai kuka ji muryar ta ai za ku yarda ba sharri nake mata ba." Jiki na rawa ta kunna rikodin ɗin da Sami ta rinka yi na maganar Huda da irin wayar da take mata akan zuwan da take da yanda take so ta kashe aurenta zuwa lokacin da ta samu ciki, komai Sami ta yi rikodin. Kafafuwan Anti Baby da na Anti Khadija ya ɗauki rawa har sai da suka zube a ƙasa. Alhaji Idris kuwa wayar kawai yake kallo. Anti Salma da Anti Aisha kamar ƙasa ta tsage su shige ciki saboda kunyar da suka ji. Sai da Zulaiha ɗin ta gama kunna duk rikodin ɗin, ta matsa kusa da Alhaji Idris tana ga hotonta da saurayinta. Alhaji Idris kawai da kansa idan ba ma ya so ya gani. A hankali ya mai da kallonsa kan Huda da ta kifar da kanta ta yi sujada tana ta kuka. Numfashi ma da ƙyar yake yi saboda abin da yake ji a zuciyarsa. Rawar da jikinsa ke yi yasa ya zube a gaban Huda cikin wani irin murya yana, "Huda, da aure na akan ki kike zuwa wajen saurayin ki kika sakar masa jiki kuke cin amana ta. Huda, duk wahalar da na sha akan ki bai isa ba, sai kin hada da cin amana ta. Huda, mai na miki da zafi haka da na cancanci haka daga wajen ki? Huda, duk haka bai ishe ki ba Huda, sai kin ɗauko cikin sakin kawo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, yanzu dama jaririyar nan ba 'yata bace Huda. Daga tafiya ta kike zuwa wajen saurayin ki kuke cin amana ta, dama tsanar da kika min har ya kai haka. Ki bani amsa Huda." Alhaji Idris ya ce ya finciko kafadar Huda a fusace, jikinsa na wani irin rawa. "Ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne," na ce numfashina na neman ɗaukewa. Na kai hannu don na riƙe hannunsa, ya wance kalar da ni ya miƙe a fusace na, "Huda, duk sanda nake miki na haƙura da ke, tashi ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya. Ki ɗauki 'yar saurayinki ki fitar min daga gida, ba na son ƙara ganin fuskar ki." Ihu na ƙwalla cikin tashin hankali, na riƙo rigarsa ina, "Alhaji, dan Allah kar ka sake ni, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina ƙaunar ka, wallahi na yi nadamar duk abin da na yi, sharrin shaiɗan ne da zugin ƙawa." Bai saurare ni ba, ya ƙara wurgi da hannuwa na. Idan sa jajir kamar zai yi kuka, ya kalli jariri ya ɗauke kansa ya waje da sauri. Zulaiha ta ja tsaki ta bi bayan ta zuba min harara. Hannu na ɗora a kaina na fara zinduma ihu. Anti Baby ta ƙaraso gabana, idan ta ita ma jajir, cikin kyama ta fara min magana tana, "Ga irin ranar da nake guje miki nan, kin zubar mana da mutunci, kin janyo mana abin kunya. An yi miki faɗan, an yi miki nasihan, kin ƙiji, kin dage ba kya son Alhaji Idris, Habib kike so. Yanzu kin huta ai tunda an sake ki, sai ki ɗauki yarsa ki kai masa. Sai ya aure ki in case idan ya ƙi karɓar ki, wallahi tallahi kar ki sake ki doso inda muke." Daga haka Anti Baby ta juya ta fice daga ɗakin tana share hawayen da ba ta so suka zubo a gaban Huda ba. Anti Khadija kasa magana ta ita jawo gilanta ta rufe fuskar ta saboda kunyar haɗuwa da ƴan uwan Alhaji Idris, ta bi bayan Baby.
Anti Salma ko kuka ta fashe da shi tana, "Huda, kin cuci kanki, kin janyo mana abin kunya. Huda, ya aka yi kika bari kawarki ta san sirrin ki haka? Huda, mai yasa kin san da cikin Habib a jikinki baki zo kin same ni kin gaya min ba? Ko baki zo ba ki kira ni a waya ki gaya min mana Huda. Wannan wani irin abin kunya ne da auren ki rinka bin Habib Huda? Yanzu gashi nan kin cuce mu, kin bata mana suna." Anta Aisha kuwa kuka kawai take, tana ta ma kasa magana. Ban iya magana ba dan ni kaɗai na san halin da nake ciki. Ki ɗauki jaririyar Habib ki tashi ki kai masa, dan ke ma kin san Abba ba zai yarda ki zauna masa da yar Habib a gida ba. Anti Salma, dan Allah je ki roki Alhaji Idris yayi haƙuri ya bar Huda ta zauna, idan ba haka ba mutane za su san mai ta aikata. Aisha ta ce tare da riƙo hannun Salma. Salma kuwa ta fuske hannunta tana, ki ɗaukar mata jaririyar ta mu bar gidan nan kafin ya zo ya kore mu. Ta ma zan roƙe shi bayan a gaban ke lissafa abubuwan da Huda ta masa? Wallahi ya mata mutunci ma da bai kakkarya ta ba. Wallahi ban taɓa sanin Huda wawiya ce so kuwa mara wayo ba sai yau. Ki gafa maganganun da take yi da ƙawarta har ta san ciki ba na Alhaji Idris ba ne ba ta neme mu ba, ta je ta samu tsinanniyar ƙawa ta gaya mata komai, ita kuwa ta tona mata asiri. Abun bakin cikin ma 'yar Alhaji ta samu ta gaya mawa. Na rantse da Allah sai na ci uban Sumayya. Ashe ɗazu da muka ganta da Zulaihat abin da za ta aikata kenan. Tashi mu tafi Aisha, Anti Salma ta ce tana yin waje da sauri. Aisha na masifa haka ta ɗauki jaririyar ta goya ta a baya, ta ja hannun Huda da bata in bata in kamar mutum mutumi. Haka ta bi bayan Aisha. Ba samu kowa a falo ba, suna dai jiyo hayaniya a falon sama. Sai da suka fito daga ɗakin Huda ta fashe da kuka tana karewa gidan kallo. Anti Salma da Anti Aisha kuwa sai masifa suke suna ta san irin wannan ranar na zuwa ta aikata abin da ta aikata. Motar Anti Salma suka hau gaba ɗaya, Huda ko kuka kawai take. Daga baya Anti Salma a madadin ta yi gida da su, ta nufi unguwar su Sami don duk sun san gidan su Sami. Dan mamanta ma kawar mami ce. Suna isa ƙofar gidan Sami ko fakin ɗin kirki Anti Salma ba ta yi ba. Suka fito daga motar suka fada gidan a zuciya. A gida suka tarar da mahaifiyarta tana wanki, Sami kuma tana wanke-wanke. Tana ganin su ta miƙe kai tsaye cikin munafurci ta washe baki za ta musu bariki. Anti Salma ko a zuciya ta ɗauke ta da mari, suka rufe ta da duka. Suna sabida munafurci da cin amana ki rasa zaki ha'inta sai Huda. Mahaifiyar Sami kuwa hankalinta a tashi ta fara ƙoƙarin karɓar Sami daga hannunsa tana tambayar mai ta musu. Ba su saki Sami ba sai da suka mata jina-jina. Ko mahaifiyar Sami da ke ta zagin su ba su bi ta kanta ba, suka fito suka hau motar su suka tafi gida. Alhaji Idris yana fitowa daga ɗakin Huda ya hau sama ya shige ɗakin sai ya rufo kofarsa. Ya kwanta rubda ciki kamar ƙaramin yaro, hawaye ya hau zubo masa, kirjinsa wani irin zafi yake masa. Saboda tsananin kishi da bakin cikin abin da Huda ta masa, bai taɓa tsananin tunanin Huda da aurenta za ta iya cin amanarsa har haka ba. Har da aurensa ta nemi Habib, har tana ba wa ƙawarta labarin irin daɗin da Habib yake jiyar da ita. Shine bai iya komai ba, shine maye ɗan ƙauye. Mai yayi wa Huda da ya cancanci haka daga wajenta? A gaban idonsa ta runguma saurayinta, ta masa kiss kafin aurensu, ta bashi kanta bayan aurensu. Ta ci gaba da bashi kanta har sai da ya mata cikin da ya rinka tunanin nasa ne ya ɗorawa cikin son duniya. Rinsa idanuwansa yana hararo yadda Habib ya yi wa Huda. Kamar wanda aka mantsina ya miƙe ya fito falo inda ya bar Hajiya Hauwa da Zulaihat a zaune da sauran 'yan uwansa. Suna ganin sa suka yi shiru, shi ko yana fitowa ya fito Zulaihat ta miƙe da sauri ta je ta same shi, tausayinsa duk ya rufe ta. Ɗakinsa suka koma, cikin wani irin murya ya ce, wacce ta tura miki rikodin ɗin maganganun Huda har da hotunan ta da saurayinta? Ƙawarta ce Sumayya. Tiryan tiryar Zulaihat ta bashi labarin yadda ta turo mata komai ta WhatsApp. Duk da haka bata yarda ba, Sami ta nemi su haɗu, ta ƙara nuna mata komai a waya. Shine ta je asibiti ta same ta, ta ƙara bata labarin komai. Kira ta kice idan tana da lambar Habib ta turo miki yanzun nan. Zulaihat layin Sami ta kira a lokacin sa'an ta Salma ba su ƙarasa gidansu ba. Zulaihat na ce mata ta turo mata lambar Habib, jiki na rawa ta tura mata dan tana da lambar Habib. Haka kawai ta ɗauki lambar a wayar Huda. Alhaji Idris lambar Habib ya ɗauka a wayar sai bin ya kira wani babban ɗan sanda. Yana ɗauka a ce masa yana so a kama wani yaro Habib su kulle shi, kar su sake shi har sai ya zo. Zai turo lambar Habib ɗin yanzu da hotonsa. Abinka da mai kuɗi, cikin minti 30 'yan sandan suka nemo Habib a shagonsa, suka tasa ƙeyarsa suka yi station da shi. Suna saka shi asal suka rufe shi da duka bisa umarnin Alhaji Idris, don har ce musu yayi su balla masa kafar Habib dan kuɗi.
So mai saurare,